Alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku. Babu shakka an daɗe ba a sami bidiyo da ya dinga yawo a social media ba kamar wannan ta'addanci da aka yi na wannan yaro Muhammad, Allah ya ji kanshi. Wanda yake har yanzu wannan bidiyo yana yawo ƙwarai a social media, musamman ma a YouTube da Facebook, Instagram da ainihin sauransu. Mun yi wata tambaya a shafinmu na Facebook na Salinga TV cewa yau idan a ce kai alkali ne kuma aka baka dama ka yi hukunci ga waɗannan da suka yi haɗa baki har wannan suka hallaka wannan yaro ta hanyar sace shi da kuma ainihin kashe shi. In aka baka wannan dama matsayinka na alkali, wani hukunci ne kake ganin ya dace da su? Mun samu batutuka da dama ko kuma amsa comments kenan daga ainihin masu kallonmu. Akwai Fatima Muhammad Lere, ta ce ai ita kawai za ta kashe su ne domin irin hukuncin da ya dace da su kenan. Akwai kuma Chinoko Ɗanladi daga jihar Kebbi, ya ce ai kisa ne ya fi dacewa da su. Sannan kuma akwai Baba Kasim, ya ce zan rataya su ne ko kuma zai zartar musu ne kawai da hukunci, ma'ana kisa kenan. Sannan kuma Abubakar Shu'aibu ya ce shi dai bai ba da ansa ba dai, kawai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kuma Musa Shehu ya ce eye for an eye, wato ido akan ido, wato shi ma dai ma'ana wanda ya kisa a kashe shi. Sannan muna da Yahaya Alhaji Bala, ya ce shi kam ainihin kawai zai kashe su ne shi ma. Sannan kuma muna da Baden James, ita kuma ta ce rataya ne daidai hukuncin da ya fi dacewa da su. Sannan akwai Halima M Bamalli, ta ce ai kisa. Sai kuma Fatima Abdullahi ta ce ai ita sai ta tsatsaga jikinsu tukuna, ta sa musu barkono, ta yi kaza kaza, sannan a kashe su. Akwai Rabiu Alkafawi, ya ce a ba Salinga, ai kisa ne ya fi dacewa da su. Mun samu comment da dama na al'umma akan wannan, duka dai suna goyon baya a yi adalci, a yi musu abin da suka yi mishi wancan yaro. Wannan ra'ayin mutane kenan. Akwai wanda suka kira Salinga TV wanda muka zanta da su. Babu shakka duk wanda ya kira mu akan wannan harka zaka ji kawai ya fashe da kuka ne. Musamman akwai wata kwamishiniya a nan jihar Kaduna, Hajiya Hafsat Baba, tana kuka tana cewa menene wannan yaro ya yi musu, menene wannan yaro ya yi musu. Kuma abun mamaki, ko da namiji ne kana ganin zai iya jurewa, to amma in ya kira sai ka ji kawai ya fashe da kuka. Wannan abu bai daɗi ba. To babu shakka al'umma da dama hankalinsu duniya ya karkata ga ainihin wannan. Yanzu dai ana jira ne a ga an gurfanar da su kotu, sannan kuma a ji menene ainihin zai biyo baya. Muna fata Allah ya ji kan shi wannan yaro kuma Allah ya bi mishi ainihin haƙƙinsa. Muna godiya ga ainihin masu rubuto mana comment da masu ainihin kiran mu a waya da kuma masu sharhi akan videos ɗinmu da muka ainihin tura da kuma masu ƙoƙarin sharing, domin al'umma da dama suna sharing videos ɗinmu, suna ganin yana da zai amfani al'umma ƙwarai da gaske idan suka yi sharing. Kuma haka muna ta ganin ana ta subscribing ɗin channels ɗinmu a YouTube. Gaskiya mun gode ƙwarai da gaske. A madadin abokan aiki na su Huzaifa Ibrahim Awal Danja da ainihin Suleiman Sukos da Ibrahim Yasira, mun gode ƙwarai da gaske. Salisu Umar Salinga nake cewa mu kasance lafiya.